Ranar Juma'a 10 ga watan Jun na shekara ta 2022, Harkar Musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ta gabatar da bikin tunawa da ranar haihuwar Imam Ali bin Musa Ar-Rida alaihi salam, wanda shi ne limami na takwas a cikin jerin limaman shari'a waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wasiya ga al'ummarsa da su bi su bayansa, har ma ya ce da su da Alƙur'ani tare suke, ba za su rabu ba har sai sun ci masa a taukin Alkausar. Bikin, wanda 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky suka gabatar, ya samu halartar al'ummar musulmi daga ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya. An fara bikin ne da saka tuta ta haramin Imam Ali Arida alaihi salam a Fodiyar Maraba da ke birnin tarayya Abuja, wanda kafin saka tutar sai da Sheikh Sanusi Abdulkadir Koki daga Kano ya gabatar da jawabi akan ita wannan tuta, inda ya bayyana cewa an ciro ta ne daga makwancin Imam Ali bin Musa Arida alaihi salam, inda aka karrama Sheikh Ibrahim Zakzaki da ita. Wanda bayan kammala jawabinsa ne yan tazara Imam Mahdi alaihi salam suka gabatar da faretin girmamawa ɗauke da ita wannan tuta, wanda bayan kammalawarsu ne aka ɗaga tutar a saman Fodiya Maraba da ke birnin tarayya Abuja. Sai kuma Sheikh Ahmad Yusuf Yashi daga Bauchi, wanda ya gabatar da jawabi akan maulidin Imam Ali bin Musa Arida alaihi salam, inda a cikin jawabinsa Sheikh Ahmad Yashi ya ba da tarihi na asalin Imam Ali Arida alaihi salam da nasabarsa, ya kuma bayyana irin gwagwarmayar da Imam Ali Arida alaihi salam ya yi da sarkin zamaninsa Ma'amun, da kuma irin cutarwa da ya fuskanta daga sarki Ma'amun. Bayan kammala jawabinsa ne aka yi sallolin magariba da isha'i, aka yi buɗe baki. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV, daga Abuja, tarayyar Najeriya.